Da yawa ai. Da yawa in muka zo muka yi bayani a nan wurin, sukan ce mun haddace ne. Zuwa lura ba, sukan faɗi ko ba su faɗi? Ya haddace ne, ko kuma su ce akwai wanda ya fi wannan ba da dariya. Duk abin da kuke jin yana faɗi, abin da malamai suka faɗi ne, ba wai shi ba ra'ayin shi ba ne. Aibi ne, suna aibata, za su aibata mu ne sai su ce haka. Kun gana mun ce ba, kar ku yi zamanin ra'ayin shi ne fa, malamai ne suka faɗi. Sun aibata ko sun yaba? Dawa suke so mu nakalto. Sun so mu ce menene? Ban ji ba, waye magana? Kawai daga kitabun ra'as ko na jeje. Kila na jeje suke so mu dinga yi ko zane zane. Muna alfahari da wannan. In baka faɗi abu muna asnada, an ba mu asnada baka je ka bincika ka gani. To kuma ba su buƙatar ma dalili saboda sun faɗi da kansu. Kun gane? Suka ce duk abin da yake faɗi ba shi ba ne. Kada ku tsammanin wai ko shi yake faɗi ku ya burge ku. A'a, malamai ne suka ce. Ce alhamdulillah. Shahida shahidu min ahliha. Alfadlu ma tarafa ko ma shahida bihi. Ahsantum. Ya haddace, ya haddace. Yau zan gaya muku, yau in Allah ya da zan nan gaya muku kuma ɗori kaɗan. Yawancin abubuwan da nake magana a kansu ba wai abubuwa ba ne waɗanda suke ban shaide su ba. Kuna lura? Mun abubuwa ne waɗanda suke a rayuwarmu aka yi su. Saboda haka riwaya ce ta abin da na shaida, ba wani abin da ya kamata ya baka mamaki a ciki. Kila kai ba zan ce baka shaida ba, kila ka shaida amma ka gafala, ko kuma baka ba, ka zama ghafil, ya shine absent minded daga abin. Amma ba haka ba, abu ne wanda yake a wannan rayuwar tamu wadda muke cikin ta ba nesa ba ne suka faru. Inda baka labarin Reagan daga 80 zuwa 88, 88 shekara ta 24 already. 80, shekara ta nawa 80? 16. To menene in nazo ina baka labarin abin da na shaida daga shekara 16 zuwa shekara 24 sai ka dinga mamaki. Dan shekara 16 ba zai iya gaya maka abin da ya shaida ba? Shekara 16 ba. Reagan yaushe ya zama shugaban kasa? 80 zuwa 88. Clinton 88 zuwa nawa? Ba, ya sunan shi? Bush babba ya zama daga 88 zuwa 92. Clinton ya karɓa daga nan shiga 92 zuwa 2000. To me matsala? Mece ce matsalar ka a ciki? Ka ce an haddace. Waƙi ne wanda muka shaida. Kun gane abin da nake faɗi? In na baka labarin Iran, na baka labarin juyin juya hali, na baka labarin Ayatollah Khamenei da yanda ya zama shugaban kasa, da yanda ya zama kaza kaza da sauransu, da su Qutb Zadeh, na baka labarin a Sheikhul Muntazari, na baka labarin Said Shari'at Madari. Me yasa zaka yi mamaki? 79 I was 15. 80 I was 16. Me yasa zaka yi mamaki? Sai na karanta a wani wuri akwai wanda ya bani dariya. Kuna ji na sosai? Akwai wanda ya bani dariya bayan da ne magana akan batun Iran ɗin nan. Lokacin da za a yi zaɓe ko kuma bayan an yi zaɓe ne magana akan Iran. Muna magana da shi sai ce kai gaskiya ka ɗauko ka samo masadir masu ingancin gasken gaske. To ban ce mashi komai ba, dariya kawai ne yi. Bai san masdar ɗin shine wa? I was the masdar. La fakhra. In zan je in karanta littafi sai dai dan in yi refreshing din memory dina. Ba wai dan saboda ina ba research ba ne, ba bahasi zan je in yi ba. Sai dai ya zama sabunta abin da yake cikin zakira saboda tabbatarwa. Kuna ji na sosai?
Zan iya kuskure ɗaya biyu, kama a wurin Ashekul Muntazari 98. Zan iya kuskure a wurin lokacin da ya rasu, amma shi mutane sun halarci jana'izar shi ko ba su halarta ba. Amma wannan ba wai dan saboda ban shaida ba ne, zai ina ma Iran zai zama kuskure ne da dan adam. Kun gane? So ba bahasi ba ne, kuna gane abin da nake, ba bahasi ba ne nake zuwa ina yi. Akwai wanda ya gaya mana lokacin da zai na magana akan Iran din, su ba yan adawa ba ne wayannan guda biyu, tare da su muke sosai. Ya ce wannan abin da na faɗi, wannan bayanin da na yi na siyasar Iran ta sa shi ya koma ya sake yin bincike akan tarihin saura ɗin ga baki ɗaya ma har zuwa yanzu. Shi ma ban mashi magana ba. Wato su yan IMN, saboda da yawa daga cikinsu jahilai ne, sai suna bakuntar da abubuwan da suke ji muna faɗi. Kun gane abin da nake cewa? Saboda haka sai su ce ka haddace ne ko ka yi kaza kaza ne ko menene ne da sauransu. Sannan wasu daga cikinsu ba su ɗauka cewa na kai shek a labaran da ake ba su yanzu ne fa idanunsu ba suke budewa. Kuna gane ni? Da yawa daga cikinsu ba su ɗauka cewa ya kamata, sun ɗauka ni tsaransu ne kawai daga ji abin da zan bari. Sun ɗauka ni tsaransu ne, 'yan shekarunsu 25, 30, ka san ɗan shekara 30 a cikinsu yana ganin kamar babba ne. To kila sun ɗauka shekarunmu ɗaya. Kun lura? Wasu kuma da gaske an gaya musu ban san komai ba, sun direba ne ni. Ba ku abina sosai, ba ku ganewa? So in suka ji ina faɗin magana, wasu kila turanci na tsince shi, kila yanda suke cewa behind the kwana, to kila ne ma ta behind the kwana ɗin na ɗauko turancin nake yi. Su sun bi ta wannan kwana ɗin, ni kuma da bi ta wace kwana ta ɗayar. Kuna gane akliya ɗin su na?
Wasu su da yawa idan ka faɗi wata kalma sai su ce mutane su yi haƙuri saboda ba Bahaushe ba ne.
Ba Bahaushe ba ne. Wannan akwai da yawa, haka ne. In na faɗi kalma haka ne. Kun lura? Wani kuma ya yinkari ya ce ba haka ake faɗi ba. Saboda shi wanda ya sani shi ne wanda ya saba ci, wanda da yawa suke faɗi. Kun lura? Kamar yanzu in na baka labarin Muhammad Ali, ɗan dambe. Ina baka labari daga bahasi ne ko ina baka labari daga shaida? Wasu za su ɗauka ina ba da labari daga ina ne? Daga bahasi. Saboda haka dole haddacewa kenan zai zama na ko? Ko kuma zai ce ya aka yi, me ya kai ka, ya kai ka san Muhammad Ali? Saboda me? Ya kasa hikaito lokacin. Kila ya ɗauka Muhammad Ali yau aka yi shi. In ya ce ya aka yi kake binciken Muhammad Ali, me yake nufi? Kila Muhammad Ali jiya aka yi shi, bai san ma ya rasu ba. Bayan shekara wurin 70 da wani abu a duniya. In yana baka labarin General Murtala Muhammad, General Olusegun Obasanjo, General Bisalla, zai ɗauka daga bahasi ne ko? Kuna bi na sosai? Zai ɗauka wa'annan daga ina nake ba da wasu labarinsu? Daga bahasi. Dan uwa. Yanzu na lura ga dan uwa yanzu ya shigo. Ya ga abin na mashi daɗi sosai. In ba ku labaransu kaɗan, wayannan da na ba ku misalansu, kaman Dimka, Buka Suka Dimka, wanda IBB ya ce abokin shi ne, wanda gaskiya ne, ya fi shi da rank ɗaya, tare suka taso, dukkansu yaran su Gawan ne, su Gawan, Gawan yana gaban Murtala da Obasanjo, su kuma su Gawan suna gaban suwa, su Babangida, su Buhari, Magoro. Kun lura da abin da nake nufi? Abacha, Bisalla din da sauransu da sauransu. Duka tare suka yi yaƙin basasa na Najeriya. Kuna bi na?
TY.
Na?
TY.
TY Danjuma. Duka tare suka yaƙin basasan Najeriya a ƙarƙashin su Gawan. Kun lura? Suna ƙarƙashin su Gawan ne. 75, lokacin da Murtala ya hambara Gawan, shekara ta 9, ina wurin aji huɗu ko biyar a primary school. Na riga na shiga primary school. 70 da shekara ta 11, ba tara ba, 11, 75, ya ba ku gyara man ba. 11, 11 ya yi aiko, ya yi kyau sosai. 75, shekara ta 11, ina aji biyar a primary school. 76, Juma'a 13 ga watan Fabrairu 76, lokacin da Major Rabo ya kashe Murtala Muhammad, shekara ta 12. Zan iya sani? Ko ba zan iya sani ba? Na san lokacin da aka yi ba mu hutu, aka ce an kashe shugaban ƙasa, ku tafi gida. Ni na tafi gida ko ba ni ba ne? Na ce an kashe shugaban ƙasa, yana dariya. Ba lokacin da muka saba tashi yau balle ko a zuwa ɗauke mu ko mu shiga ko mu tafi tare da sauran ɗalibai ko kaza. A da safe ne zai je wurin aiki ne a Obalende aka bindige shi. Saboda haka aka gaya mana cewa an bindige shugaban ƙasa, yanzu an tashi daga makaranta. Zan iya sani? Na? Zo zai zauna so zai ahsant, ahsant, ahsant. Har yau yana nan. Har yanzu ina ganin spectacle din. Kuna bi na? Amma shi a wurin shi daga ina nake ɗauko wannan? Daga bahasi. Mai jaraban nan da ake magana a kai ɗan unguwar sarki ne. In kai gafil ne a lokacin shekarunmu ɗaya da kai, amma kai baka bibiyan al'amuran duniya, matsala wace ce? Major Rabo ɗan unguwar sarki ne, wanda shi ne aka ba aikin bindige Murtala. Akwai wanda aka ba aikin bindige Murtala, Dimka ya rarraba ayyukan ne. Akwai wanda aka ba aikin bindige Obasanjo, akwai wanda aka ba aikin bindige TY, akwai wanda aka ba aikin bindige Bisalla. A ba Bisalla, Bisalla yana daga cikin Dimka ya ce Bisalla. Abin da ya faru na ɗan gaya muku wancan lokacin. Dukkan su brigadier generals ne su huɗu, da Murtala da Obasanjo da TY Danjuma, Theophilus Yakubu, da Bisalla, ID Bisalla. Lokacin Murtala ya zama shugaban ƙasa saboda shi ya jagoranci hambare Gawan. Obasanjo ya zama mataimakin shi. Sai ID Bisalla, Iliyasu Bisalla, sai aka sanya shi Federal Commissioner na Defense. A lokacin ba a ce musu ministers, kuna ji na sosai? Kawai commissioners ne su ma, amma ana ce musu federal commissioner. Su Buhari nan duk federal commissioners suka yi, ba ministers ba. To TY Danjuma sai aka sa shi ya zama chief of army staff, shine COAS. A Murtala ne mutumin shugaban ƙasa na farko da ya canza sunan wannan office ɗin daga chief of staff army zuwa chief of army staff, kuma ya zauna har zuwa yau. Kuna ji na? Zan iya sani ko ba zan iya sani ba? Da ana cewa ne chief of staff army kafin TY Danjuma, amma a lokacin TY Danjuma sai aka canza sunan office ɗin zuwa chief of army staff. Abu biyu to Murtala ya mu Bisalla. Na farko, tun da Bisalla shine federal commissioner na tsaro, kuma TY Danjuma shine shugaban sojoji, chief of army staff, to Bisalla yana gaban wa? TY. Amma lokacin da ya zo ƙara musu rank a nini, shi Murtala sai ya ba kan shi four star general, cikakken general, ya ba Olusegun Obasanjo lieutenant general, ya ba TY Danjuma lieutenant general, ya ba ID Bisalla major general. Bisalla ya gaba dalili na farko yana gaban, yanzu zai zama cewa TY na gaban shi, alhalin a gwamnatance yana gaban TY.
Kuna bi na ko ba kwa bi na? Ba kwa bi na ko? Zan iya sani? Ko sai na yi bahasi? So Bisalla ya riƙe wannan. Dimka abin da ya ce shine lokacin da ya je London yana ba Yakubu Gowon labarin za su yi ku, sai ya ce ya je Lagos su sami Bisalla, shi ma yana shirya nashi daban, su haɗu su zama ku ɗaya. Recordings ɗin haka aka yi su live, tapes ɗin haka aka dinga kowa suna hannun kowa. In kai kana wannan zamanin baka da tapes ɗin, matsala wace ce? Sannan mai da tapes ɗin zuwa littafi. Ina da littafin, in kai baka da shi matsala wace ce? 12 years da littafin, shekara 12, da kuma tapes ɗin, kuma an dinga playing. Sai Gowon ya ce ma Dimka ya tafi Lagos ya samu Bisalla, su ma suna haɗa nasu, so su bai da biyun su zama ɗaya. Kullum da ni in ji Dimka fa. Dimka ne ya implicating ɗin Bisalla, ya implicating ɗin Gowon. Dimka was just singing da aka kama shi, kamar ya ruɗe, ya girgiza sosai, ya yi ta waƙa kamar kanari, kamar kanari. A gaban kowa aka yi. Obasanjo ne ya kafa commission din, aka yi masu court martial, aka yi masu komi da komi, aka bindige su gabaki ɗaya a gaban kowa, a Kirikiri, a firing squad, kuma an nuna. Kada in sani? In sani ko kada in sani? Kuna bi na? To kun gana batun wa kenan? Na batun Murtala a taƙaice da Dimka da Obasanjo. Obasanjo ya sa wannan commission of, ya sa wannan court martial din, aka harbe su, sannan aka ƙwace ma Gowon rank din shi na general. Saboda High Commission din, saboda gwamnatin Birtaniya ta ƙi ta hannunta Gowon ya zuwa gwamnatin Najeriya, wanda wannan ya sa aka tabbatar da cewa akwai hannun gwamnatin Najeriya, Birtaniya a kashe Murtala, akwai hannun CIA a kashe Murtala, saboda ɗaliban University of Benin ma sai da suka yi mazahara a lokacin. So sai Gowon ya zauna a Ingila, ya ƙi dawowa Najeriya, zai samu kariya ta gwamnatin Birtaniya. Kuna bi na ko ba kwa bi? Sannan ya yi karatu, ya zama, ya samu doctorate. Saboda haka aka ƙwace mashi general ɗin shi. Obasanjo ya ƙwace ma Gowon general ɗin shi, ya zama ba soja ba, aka tsaida ba shi komi da komi har zuwa lokacin Shagari. Shagari ne ya yafe mashi, amma bai dawo mashi da general ba. 79, dan Allah zan sani shekara 3 bayan nan zan iya sani, shekara ta 15 ba zan iya sani ko ba zan iya sani ba? Shagari ya yafe ma Ojukwu, Chukwuemeka Odumegwu Ojukwu, sannan ya yafe ma Yakubu Gowon, amma bai maida musu ranks ɗinsu na soja ba. Sai lokacin da Babangida ya zo 85, ya maida ma Gowon title ɗin shi na general, sannan aka biya shi duka arrears ɗin shi daga 75 zuwa 85. Zan ci gaba insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم
اللهم صل على محمد